Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Haka yanzu idan ban kula ba, abin da na fara yi shine canzawa. Ka ce, to ba abin da kike gaya mana mu yi kenan ba? A'a, abin da nake cewa a yi shine nawa daga cikinku suka riga sun sani cewa kuna ɓata lokaci fiye da yadda ya kamata akan jin tsarguwa da la'antuwa? Akwai wani? To na sani da tabbaci cewa na aikata na shekaru da yawa a rayuwata, kuma ya ɗauke ni lokaci mai tsawo da maganar Allah da horon da Ruhu Mai Tsarki yake mani kafin na fara gano yadda hakika abin ke da rashin amfani. A yau ina so in maka magana akan yadda tsarguwa da la'antuwa suke yi mana tarko, su kuma tara mu a wuri ɗaya, kuma haka muke jin tsarguwa akan abubuwan da muke yi ba daidai ba. Amma kuma idan har muna cikin wannan tsarguwa, hakika ba za mu taɓa daina yin su mu samu ci gaba ba. Domin girma cikin ruhaniya, dole mu koyi sanin su wane ne mu a cikin Kristi, cewa ta wurin girmansa, kula mai ban mamaki da rahama, ba kawai ya yafe mana duka zunubanmu ba, amma ya ba mu adalcinsa na kansa. Muna da daidaituwa da Allah cikin bin doka saboda jinin Yesu, ko da yake har wa yau muna yin abubuwa ba daidai ba. Haka adalci da aka ɗaura wa mutum gado ne daga Allah, wanda sa'an nan zai ba mu daman koyon yadda za mu yi tafiya cikin wannan daidaituwa, kuma a hankali cikin tsawon lokacin yin abubuwa da ƙari da ƙari da ƙari daidai, saboda an ba mu adalci. Allah bai taɓa yin zatonmu da haifar da wani abu wanda shi bai ba mu a matsayin iri na farko a rayuwarmu ba. Ta ya zai yiwu Allah ya ce mana mu kasance da haƙuri idan bai saka iri na yin haƙuri a cikinmu ba? Ba mu da wani iyawa sai dai Allah ya ba mu. Ta ya zai yiwu ya ce mana mu yi tafiya cikin salama a duniya mai bala'i wanda muke rayuwa a ciki idan bai ba mu iri na salama ba? Kuma ina tunanin abu mai muhimmanci ne mutane su gane a matsayi mai bi cewa ka riga ka samu a lokacin da aka sake haifanka. Ina nufin Allah yana sauke iri na halinsa zuwa cikin ruhunmu. Muna da Allah raye a cikinmu, kuma Littafi Mai Tsarki ya ce muna da ‘ya'yan Ruhu Mai Tsarki, ba ƙazamin ruhu ba, amma ‘ya'yan Ruhu Mai Tsarki ƙauna. Kana iya ƙaunar mutane, kuma nima haka. Murna mu ba lallai ne ya zama akan halin da muke ciki ba, muna iya samun murna wanda sai daga wurin Allah ake samu. Salama, haƙuri, duk waɗannan ‘ya'yan ruhu masu ban mamaki ne. Kamun kai, me kake tunani akan wannan? Kaskanci, tawali'u. Haka babu amfani maganganu a ko'ina cewa ba zan iya kama kaina ba, saboda hakika muna da kamun kai. Muna iya cewa ba na so in kama kaina ko ba ni da isasshen ƙarfin kama kaina tukunna. Amma muna buƙatar furta laifinmu, kuma na gaskanta yin shi da babban murya. Abin da muka riga mun samu a matsayin baiwa daga Allah ne. Ni adalcin Allah ne cikin Kristi, ina da haƙuri. To ka ce a'a ba ka da shi, to amma ni ina da shi a cikin nan, ina da shi, kuma kawai ina aiki tare da Allah ne domin in samar da shi daga cikin nan zuwa waje inda zai iya yi ma wani ainihin amfani. Haka kana cike da kayayyakin aiki domin zama albarka mai ƙarfi a duniya yau, kawai lallai ne ka gaskanta shi. Haka kuma wannan abin tsarguwa tarko ne. Ko ni a cikinku ya taɓa hawan na'urar motsa jiki sai yana tafiya da sauri sosai, kuma ka ji kana so ka sauka, amma baka iya sauka ba har sai da ka samu wani hanyar kashe na'urar. Ko wani ya taɓa fuskantar wannan yanayi, kuma har ma ka yi tunanin cewa za ka faɗi? Kuma haka tsarguwa yake, abin kamar na'urar motsa jiki da ke sa mu kawai muna tafiya da tafiya da tafiya, amma babu amfanin komai. Wanne amfani ne a tsarguwa? Tarko ne, yana danna mu cikin matsalolinmu a maimakon ɗaga mu daga cikinsu. Kuma ban san cewa kowa ma yana da matsalar da nake da shi da tsarguwa ba, amma na ce maka mafarki mai ban tsoro ne a rayuwata. Cin zarafi na cikin lalata da mahaifina ya yi ina ƙarama, a kullum ina ji kamar wani abu ba daidai ba yana tafiya da ni. Kuma duk abin da ya kamata ka yi shine kafa tushe a cikin irin wannan tunanin a matsayin yaro.
Zai iya kawo maka rushewa a shekaru masu zuwa. Ina nufin ko da kana da iyaye da suke cewa menene damuwarka, me yasa za ka yi wannan ba, kuma me yasa za ka yi wancan ba, kuma musamman kwatanta ka da sauran 'yan uwanka ko malamai da suke yin hakan ko abokai da suke yin hakan. Babu irinmu da yawa wanda suka iso manyantaka ba tare da shaiɗan ya yi ayyuka ta wurin wani ko wasu mutane suna ƙoƙarin su sa mu jin babu daɗi a kanmu, kuma suna sa mu jin kamar akwai wani abun da ba daidai ba ne game da mu wanda da ya kamata mu maganta, amma ba mu san ainihin menene shi ba balle mu maganta shi. Haka kawai sai mu yi yawo muna jin gaba ɗaya babu daɗi a kanmu. Kuma duk lokacin da muka yi haka baya yiwuwa mu ji daɗin rayuwa, kuma baya yiwuwa mu girma cikin ruhaniya a tafiyar mu tare da Allah. Haka wasu lokatai saboda baƙin ciki mukan iso wani wuri inda za mu miƙa rayuwarmu ga Kristi, mu karɓe shi, an sake haifanmu, amma kuma mu sake rayuwa cikin baƙin ciki idan ba mu fahimta cewa za mu iya yin kuskure ba. Allah ya san haka, shi yasa ya aiko Yesu. Babu wanda zai iya bayyanuwa cikakke idan dai a cikin jiki suke, amma ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya yi kuma lallai ne mu yi kuma dole mu yi shine girma. Godiya ga Allah ba lallai ne in sake yin dolanci yadda na yi shekaru 30 da suka wuce ba, kuma ba na yin irin dolancin da na yi shekaru 5 da suka wuce ko har ma shekara guda da ya shige. Kuma ina gaya maka ina shela cewa war haka shekara mai zuwa zan fi haka alheri. Kuma kai ma haka. Kuma abin da Allah ya fi kula a kai kenan. Abin da ya fi kula a kai kenan, samun wannan a cikin kanmu, yana kallon zuciyarmu. Kuma haka sa'an da muka buɗe a nasi a daren Alhamis akan neman tsarki wanda idan babu shi babu wanda zai gan Ubangiji, wannan irin nasi mai ban tsoro ne, abin kamar wayo. Amma kalli, Allah ya taimake ni in gano cewa kalmar aikatau a wurin shine nema. Nema. Nema yana nufin roƙo kuma bin sawo da cikakken iko kuma da dukan ƙarfinka. Haka bare in gaya maka, Allah ba wanda za mu sa a gefe ba ne a rayuwarmu. Shi ba abin safiyar Lahadi ba ne. Shi ne ainihin komai. A cikinsa muke rayuwa da motsawa da numfashi kuma muke kasancewa. Idan babu shi mu ba komai ba ne. Kuma haka muke neman sa kamar wani mai jaraba da kuma roƙon karin kasancewar Allah a rayuwarmu dukan lokaci. Kuma shi yasa nake maka barka da ɗaukar safiyar Asabar. Watakila da kana kwance a babbar kujerar zama kana kallon TV ko duk abin da mutane ke yi a safiyar Asabar. Yawo ka gane shan kofi a wani wuri ko ma menene, kuma maimakon hakan ka ɗauki wannan awa 2 daga cikin rayuwarka mai cike da ayyuka. Ka zo nan ka haɗu da sauran masu bi a gaban Allah kawai domin yin abu biyu, yin sujada ga Allah da jin maganar Allah. Haka da kyau gare ka. Oh, da kyau gare ka, da kyau gare ka. Amin. Kuma har ku masu kallo a talabijin a yanzu ina maku barka saboda kun ɗauki lokaci daga rayuwanku domin kallon wannan shirin TV na minti 30 wanda ke akan koyon yadda zaka ƙaunaci Allah kuma koyon yawan ƙaunarsa gare ka da yadda zaka yi rayuwar da Allah ke so ka yi. Ba za mu iya manyanta ba idan ba mu samu ilimi ba, kuma ba za mu iya manyanta ba idan mun jawo dukan kuskuren jiya zuwa yau. Haka duk inda kake tare da Allah yanzu, ina so ka yanke shawara, ni asalin ɗan yaudara ne, amma na tuɓa, ina so in ƙaru. Allah ya riga ya yafe mani gaba ɗaya, kuma ya manta zunubaina, ya cire su zuwa kamar yadda nisan gabas yake daga yamma. Saboda haka zan daina tunawa da abin da Allah ya riga ya manta, kuma zan daina yi masa magana akan abubuwan da baya ma tunowa. Ba zan yi magana akan rayuwana na baya ba, zan yi magana akan rayuwana na gaba, saboda Yesu ya mutu domina saboda in samu rayuwa mai girma a gaba. Amin. Ban san daidai yadda zan tafiyar da wannan ba, amma ta wani hanya dai zan ci ƙarin lokaci kuma ina neman hanyoyi masu ƙayatarwa domin koyaswa mutane. Mahimmanci ga rai, matsanancin amfanin manyantaka a ruhaniya. Bayan an sake haifuwanmu, abu mafi amfani na gaba shine yin sauran rayuwarmu muna girma. Bin sawun tsarki, kasancewa kamar Kristi. Yanzu kawai zan duba wasu nasosi da muka duba a daren jiya saboda ina tunanin suna da amfani a matsayin tushe. Matiyu Sura 5 aya 48.
Saboda haka dole ne ka zama cikakke, abin da ban tsoro. Sai dai idan kana da mai ƙarin hasken, girma zuwa cikakken manyantaka cikin bin Allah a zuciya da hali. Bayan ka kai tsawon da ya dace da nagartan kuma da kirki yadda Ubanka wanda ke cikin sama ke cikakke. Haka yana cewa duba, bari mu faɗe shi. A dalilin yin magana a kan shi na minti guda, bari mu ce Allah yana can a kursiyi kuma shi cikakke ne, haka shi ne manufana. Kuma ina nan kuma ina matukan sha'awa. Amma na yi kira gare shi na ce na tuba da zunubaina. Haka ya cece ni daga zunubaina, ya zo domin ya zauna a cikina. Kuma saboda Allah ba zai iya kasancewa inda ba cikakke da tsarki ba, lallai ne wanke ni daga ciki kafin ya iya zuwa ya zauna a nan ciki. Amin, kana tare da ni? Kuma haka Allah ta wurin alherinsa da rahamarsa ya wanke ni sarai daga ciki, kuma sa'an nan yana tsaye har matuƙar rayuwata yana. Zan yi sauran rayuwa na ina matsawa zuwa wurin cikansa, da koyon yin magana daidai, da koyon yin tunani daidai, da koyon yadda za mu samu hali da ya dace, da koyon yadda zan bi da mutane, da koyon yadda zan yi biyayya ga Allah. Kuma hankalina a tashe akan hakan ba na waya ba ne gare ni, ba abin da nake tsoro ko tsana ba ne. Hankalina ya tashi a kai, kuma hanya kaɗai da zan iya koyo da girma shine idan na amince da laifin da Ruhu Mai Tsarki ya bani. Ya Allah, don girmanka ka nuna mani abin da bai daidai ba a kaina. Don girmanka kada ka bar ni in yi rayuwa cikin ruɗani da tunanin cewa na haɗa kan komai kuma ina shar'anta sauran mutane da komai da na gani game da su wanda ba daidai ba. Allah, don girmanka kada ka taɓa bari na ni kaɗai a cikin rikicina. Abu mafi muni da zai faru da ko ɗayan mu shine Allah ya bar mu mu kaɗai kuma mu kasance da muke babu canji. Haka sa'an da ka je masujada kuma ka ji saƙon da ya shar'anta ka, ko ka kunna shirin TV, ko ka saka wani koyaswa a cikin na'urar ka na ɗaukan fefe, ko ka karanta littafi mai tsarki, sai ka shar'antu. Wannan labari mafi kyau ne da za ka samu, amma kada ka bari shar'antuwa ya zama ta hukunci, saboda idan ka bari ka ɗauki wannan abu mai kyau da Allah ke ƙoƙarin yi a rayuwarka kuma ka bari shaiɗan ya mallake shi, yana kawo hallaka a rayuwarka. Nawa cikin ku suka sa abu da nake magana akai sa'an da na ce ka shar'antu kuma kafin ka jiyo sai ya zama hukunci? Wannan mafarki mai ban tsoro ne. Ka kasance da tashin hankali sa'an da Allah ya nuna maka wani abu wanda ba daidai ba a kanka. Wannan na tafiya da kyau sosai, kada ka sa ni in yi wannan sau 12. Haba, a cikin ruya ta Yohana aka ce Allah yakan azabtar da waɗanda yake ƙauna sosai ne kaɗai. Kuma wani juyin ya ce yana nuna masu laifuffukansu. Me yasa a duniya muke damuwa da abin da ba daidai ba akan wani? Bari mu bar Allah ya hukunta mu. Ba za ka iya canza wani ba ko ta yaya. Saboda haka ka daina ɓata rayuwarka kana ƙoƙarin yin abin da ba za ka iya yi ba, amma za ka iya aiki tare da Ruhu Mai Tsarki domin canji a rayuwar kai da kanka. Afisa 4 aya 15, wannan abu game da gaskiya, zan san gaskiya, gaskiyar za ta yantar da kai. Amma ina faɗin wannan kowane lokaci, ba gaskiya akan wani daban ba ne zai yantar da kai. Allah ka taimake mu mu yi tafiya cikin gaskiya. Wannan ya kamata ya zama addu'arka yau da kullum. Ka taimake mu Ubangiji, ka nuna mani gaskiya. Gara mu bari rayuwarmu cikin ƙauna ya bayyana gaskiya a dukan komai. Muna faɗin gaskiya, aikata gaskiya da rayuwa cikin gaskiya. A nannaɗe cikin soyayya, bare mu yi girma a kowane hanya kuma a cikin komai zuwa cikin wanda shi ne kai. To wani yana shimfiɗa shi a bayani. Ya ce da zaran muna ƙaunar gaskiya, yanzu za mu iya fara girma ta kowane hanya zuwa cikin komai. Littafi Mai Tsarki yana mana gargaɗi akan yaudara. Bitrus ta fari, Sura 2, aya 2. Wannan ranar nasi ne, zan ga guda nawa zan iya wurga maka. Amin, na gode. Bitrus ta fari Sura 2 aya 2. Kamar sabbin jarirai, ya kamata ka roƙa, yi ishi ruwan cikin gaskiya, ka yi sha'awan zallan madaran ruhaniya mara dame. Wannan yana nufin maganar Allah. Cewa da shi za a ciyar da kai kuma ka girma zuwa cikakken ceto. Me wannan yake nufi? Wannan yana nufin cewa za mu ɗauki waɗannan abubuwan da Allah ya yi a cikinmu. Kowa ya ce, ni ne adalcin Allah cikin Kiristi.
Amma ina iya tsayawa in ce, "I, to baka aikata abin da ya dace." Amma amsarka kuma ya kamata ya zama, "To bana wurin da nake bukatan kasancewa, amma godiya ga Allah bana wurin da nake a da, ina kalau kuma ina hanya na." Amin. I, ina murna sosai. Mutane suna cewa, "To ina fuskantar wannan." Wata rana Allah ya ce mani, "Abun godiya kina fuskanta. Baki makale a tsakiya ba." Ina nufin mutanen duniya ba su ma iya cewa suna fuskanta, ba su ma san mafita ba, amma mu mun sani. Yi girma zuwa cikakken ceto. Haka abin da wani yake nufi shine zan yi dukan rayuwa ta yi wani alkawari ne na dukan rayuwa. Kada ka faɗi abubuwa kamar yaushe zan taɓa daina ganin abubuwa ba daidai ba da ni, sam sam. Sam sam. Amma kawai yana tunashe mu da yadda Allah yake da kyau. Yana tunashe mu da yadda yake da ban sha'awa, har yana so ya shiga abokantaka da mu. Filibiyawa 2 aya 12 da 13, da daɗewa a cikin littafi mai ƙarin haske, amma ya kai a karanta. Aya 12, saboda haka ‘yan uwana, yayin da kuka riga kun yi biyayya da shawarwari na, haka yanzu ba kawai da babbar sha'awa da za ku nuna a gabana ba ma, amma fiye da haka sa'an da bana nan. A tsammani na zan iya cewa ka gane kana da babbar sha'awa sa'an da nake nan ina yi maku koyaswa, amma yanzu sa'an da na tafi. Ina so ka nuna irin wannan babar sha'awa sa'an da kake gida kai kaɗai kuma Allah ya fara horatar da kai. Amin. Motsa jiki, yi raino, ka cimma manufarka kuma ka kammala aikin ceton kanka. Yanzu wannan baya nufin aiki domin cetonka, yana nufin yin aiki da Allah domin abin da Allah ya yi a cikinka za a aiwatar da shi daga cikinka. Ina ƙaunar wannan, haka ya ce a nan, yi aiki. Ka san ina motsa jiki sau uku a mako. Kuma sa'an da na fara, ba ni da wani bayyanannen tsoka, amma ina da tsokar a wani wuri a cikina. Ina da alamar yin tsoka a jiki, kawai suna nan ƙanana tsokan jarirai, amma mutumina ina da tarkace masu faruwa a nan, ka gani? Ina nufin ina da ƙwari, amma ya zo ne daga motsa jiki na shekaru 10. Kuma idan ina so in inganta tsoka na na ruhaniya, kuma ina so in kasance da ƙarfina, ka san me, zan iya rasa duk wani a cikin kimanin wata 3. Saboda haka lallai ne in ci gaba da motsa jiki, in ci gaba da motsa jiki, in ci gaba da motsa jiki. Kuma shi yasa matsayi masu bi lallai ne mu ringa kasancewa a cikin maganar, ci gaba da kasance a cikin hulɗa da Allah, ci gaba da kasancewa tare da sauran masu bi, ci gaba da furta maganar. A rayuwa tawa ban san yadda wani wanda yake ci da wuta domin Allah zai taɓa gajiya a matsayin Krista ba. Ban san game da kai ba, amma Allah ya sa wani abu yana faruwa a rayuwata dukan lokaci. Motsa jiki domin ceton kanka. Kuma sa'an nan, wannan yana gaya mana yadda za mu yi rayuwa cikin kula. To ka motsa jiki, yi reno, ka cimma manufarka kuma ka kammala aikin ceton kanka da girmamawa da tsoro da rawan jiki da rashin yarda da kai da sa hankali sosai, tushen lamiri, duban jaraba, gudun duk wani abin da zai iya fusatar da Allah ya kuma kaskantar da sunansa. Kuma ina ƙaunar aya 13, saboda idan na karanta 12 gaskiya na gaji. Aya 13, ba da ƙarfin kanka ba. Hallelujah, ba da ƙarfin kanka ba. Gama Allah ne wanda yake ta cika aiki da daɗewa cikinka, yana ƙarfafa ka, yana kirkiro iko da marmari a cikinka domin niyya na yin aiki kuma da yin rayuwa domin kyakkyawar yardarsa. To ga abin, kuma abin gaskiya kawai da irin ban mamaki haka akwai Allah yana cikake, kuma ina nan yanzu an sake haifana. Kuma ina samun wasu ƙananan kokuwa a nan ƙasa, ka gane, ina so in canza, na fara amincewa da wasu laifuffuka da bana amince da su a da, kuma haka Ruhu Mai Tsarki yana hukunta ne kuma yana kirana zuwa gare shi da kuma kirana gare shi. Kuma abin zai kasance na dukan rayuwa ne. Haka yanzu idan ban kula ba, abin da na fara yi shine canzawa. Ka ce, "To ba abin da kike gaya mana mu yi kenan ba?" A'a, abin da nake cewa a yi shine a yi ladabi. Ladabi Domin aikin Ruhu Mai Tsarki. Ba zan iya canza kaina ba, amma zan iya nazarin maganar. Ba zan iya canza kaina ba, amma zan iya yawo tare da wasu mutane waɗanda ke rinjaya na ga hanya mai kyau a rayuwata. Amin. Ba zan iya canza kaina ba, amma zan iya son canji kuma zan iya yin addu'a Allah ya canza ni. Zan iya dogara ga alherinsa saboda shi ne sarki. Da zarar mun fara ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce mu yi ba tare da neman shi ya taimake mu ba. Yanzu ya fusata. A'a, ba za ka yi shi ba tare da ni ba. Sai dai ya zamanto ni ko kai, amma ba zai zama mu biyu ba. Haba, na yi ƙoƙari sosai in canza kaina, ina nufin na yi ƙoƙari har sai da na kusa mutuwa. Ina nufin na yi azumi har sai da na rame na dawo saka tufafi masu rukunin lamba 6. Ina nufin na kasance kawai kamar wani ɗan kara wanda ke ƙoƙarin canzuwa, zan canzu, zan canzu. Shaiɗan ba zai mulki a rayuwata ba, na tsauta wa Shaiɗan. Kuma ka san me na gano cewa yin tsayayya da Shaiɗan ainihi yake yi baya nufin maganta duka matsalolinmu. Baya nufin yin rayuwa babu ko gudun matsala ko wani wahala. Abin da yake nufi shine sa'an da kake samun matsaloli, ka yi koyo daga Allah kuma ka bari ya baka ƙarfin da ba za ka yi mataki kamar Shaiɗan ba, amma ka yi mataki kamar Allah. Haba mana. Kawai ka kasance da hali mai kyau sa'an da ka san kana da abu mai zuwa wanda ba zai yi daɗi ba. Kuma haka ne za ka yi tsayayya da Shaiɗan. Ta wurin barin wannan ‘ya'yan ruhun da ke cikinka su fito, kuma ka jingina ga Allah. Sa'an da nake gaya maka yau cewa ka canza, don Allah kada ka je gida ka gwada, ka je gida ka gaskanta. Amin. Ka je gida ka ɗauki lokaci sosai tare da Allah ka manne wa ƙwarangar. Ka taɓa ganin itacen aful ko wani irin itace yana zagawa? ‘Ya'yan sukan tsiro daga jikin reshunan ne, kuma reshunan suna jinginawa a jikin kuringar. Yesu. Ya Allah na, kawai ina so in zama kamar kai sosai kuma in yi biyayya da kai. Allah, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni. Yanzu wannan baya nufin cewa ba na sa wani ƙwazo, amma ba ƙwazo na jiki ba ne, ƙwazo ne na cikin ikon Ruhu Mai Tsarki. Kuma kowane taku a tafiyar ina cewa Allah ina bukatan ka, ta wurin haka ne za mu sani cewa Allah yana samun ɗaukaka. Bitrus ta fari Sura 5 aya 10 ya ce kuma bayan ka sha azaba na lokaci kaɗan, Allah na dukan alheri da kansa zai cikanta ka kuma ya sa ka ka zama abin da ya kamata ka zama. To me yasa sai na sha azaba na lokaci kaɗan tukunna? Kuma wannan ne abin da nake ji kamar Allah yake nuna mani akan wannan nasi. Sa'an da muka roki Allah ya yantar da mu daga wani abu, ko da yake niyansa ne, kuma sha'awan canzuwa yana zuwa ne daga gare sa. Haka da gaske ina addu'ar niyansa zuwa gare sa. Me yasa ba zai faru nan take ba? Saboda wasu lokatai Allah yana so ya ba mu ɗan tsawon lokatai kawai domin mu sha azaba. Wannan ne kalmar da Littafi Mai Tsarki ya mora. Haka sa'an da ya canza, mun sani cikakke cewa Allah ne.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.